Shahararren ɗan wasan nan na masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood, Sani Idris Moɗa, ya ce bai kamata mutane su ringa nuna damuwarsu domin Allah ya sauya musu halitta ba. Ya faɗi hakan ne a cikin wata hirar da ya yi da sashen Hausa na BBC. Ya ƙara da cewa ran da aka ce min za a yanke wannan ƙafa, ji nake kamar an ba ni bisar zuwa Makka.
A ranar da ya ce min za a cire wannan kafa, ji nake kamar na samu biza zuwa aikin Maka. Sunana Muhammadu Sani Idris, wanda aka fi sani da Moda. Da a wannan lokaci ana wanke min kafa da hannuna, wannan ina sanyawa, ina cire jijiyoyin kafan da suka mutu, ina tsinke su haka, ina zubarwa gaba. In na daga kafar ina so kamar zan yi tafiya, bana ma iya yin tafiya tunda ɗauka ta ake haka kamar jariri. A wannan lokaci na ji daɗi da farin cikin cewa za a cire kafar, amma na ce wace rana? Ranar Talata kenan muka yi magana shi, ce jibi in Allah ya kai mu Alhamis za a yi aiki a kafar. To wallahi sai gani nake kamar ranar Alhamis ɗin ba za ta yi ba, saboda ina so in yi bacci sai na ɗaga kafafuwa na guda biyu na ɗora su bisa kan bango a cikin ɗaki. Sannan in na yi baccin da na samu kuma minti 10 zuwa 15 ko 20, to komai dare fa na farka, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A wannan rana Alhamis na yi bacci, na mance da asubahi ranar Juma'a cewa an cire min kafata.